Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Yarinya, kashi na 18. Shiryawa cikin wando jeans black da t-shirt white, yayi matuƙar kyau. Jikinsa ya ƙara feshewa da turaruka masu sanyi, yayi combing na kansa, ya ɗauki wayoyinsa da key ɗinsa ya fita daga part ɗin. Ya wuce parking space, ya ɗauki wata baƙar mota ya shiga ya sa mata key ya bar gidan. Fatu kuwa bedroom ɗinsu ta shiga ta faɗa kan gado tana murmushi. Sona da dawowarta kenan, cikin mamaki ta kalle ta tace, "Wannan irin murmushi haka?" Murmushin ta ƙara yi tana gyara kwanciyarta tace, "Ba komai." Ita ma ta gyara nata kwanciyar ta cigaba da latsa wayarta. Bata tashi ba har aka fara kiran sallah. Kafin ta miƙe ta shiga tayi wanka, tayi alwala, ta shirya, ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Tana idarwa ta kama lazimi har aka yi isha'i. Sannan ta miƙe ta zauna gaban dressing mirror ta gyara fuskanta, ta feshe jikinta da turare. Ta miƙe a hankali ta buɗe wardrobe ta ɗauki wani haɗaɗɗen sleeping dress, doguwar riga blue ta sanya. Lallausar hula blue shima ta sanya ta fito. Tana saukowa shi kuma yana shigowa falon. Zuba mata idanu yake kallon yanda rigar ta zauna a jikinta sosai. Har ta ƙaraso gunsa bai ma san ta iso ba. Ta hura masa iska. Take ya dawo cikin hayyacinsa. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Wannan kallon fa?" Ta faɗa tana ɗage mai gira. Janyo ta jikinsa ya rungume ta yana murmushi ya ce, "Ai ke ɗin ne kike son zautar da ni." Tayi murmushi tace, "Rufa min asiri. Ni na isa in zautar da yayana? Baki san yanda kike yi ba kenan." Kai ta ɗaga mishi alamar eh. Yayi murmushi yake, "Okay, bari na tabbatar." Hannunta ta sanya saman bakin sa tana ce masa, "A'a, kayi haƙuri, yunwa nake ji, muje mu ci abinci." Idanu kawai yake binta da shi kamar wani sakarai. Hannunsa ta kama suka wuce dining area, ta ja masa kujera ya zauna, ta zuba masa abinci. Tana ƙoƙarin zama ya janye ta ya zaunar da ita saman cinyarsa. Ta fara mutsu-mutsu ya ce, "Yarinya, gara ma ki natsu domin daga yau a haka za mu riƙa zaman cin abinci." Bata ce komai ba ta natsu suka fara cin abinci, yana bata a baki tana ci. Momi ce tayi gyaran murya ta wuce su ta shige kicin. A ranta tana cewa a dole a haɗa tariyarsu da na Sona tun kafin su fi ƙarfinta. Wani irin kunya ce ta rufe Fatu. Ƙoƙarin tashi take ya mayar da ita ya ce, "Ina kuma zaki?" Ta shagwaɓe fuska kamar zata yi kuka tace, "Momi fa ta gan mu, please ka bari na tafi kafin ta fito." Ya taɓe baki ya ce, "To sai me? Da mijinki kike?" Rufe masa baki tayi tace, "Please." Ganin Momi da tayi ne ya hana ta ƙarasa magana. Tayi saurin janye hannunta ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ji take kamar ta nutse a ƙasa. Wuce su tayi kamar bata gansu ba. Ai kuwa tana shigewa ta fashe masa da kukan shagwaɓa. Tana bubbuga ƙafafunta saman nasa. Wani irin abu ya ji daurewa ya ce, "Me kuma? Baka san ma me kayi ba? Kana ganin Momi shine ka ƙi sauke ni? Wallahi Allah ka sa ni na ji kunya kamar na nutse a ƙasa." Yayi dariya ya ce, "Ai gara ta san yanzu kema kin girma kina buƙatar mijinki." Idanu ta zaro tace, Ni nace maka haka?" Gira ya ɗaga mata, duka ta kai masa tace, "Wallahi bana so, ni ka sake ni na ƙoshi, kar ta dawo ta same ni a nan. Yanzu ma ban san da wani ido zan kalle ta gobe ba." Ta faɗa kamar zata yi kuka. Hancinta ya ja yana murmushi ya ce, "Okay, muje ki karɓi tsarabar ku. Ni dai ka bar shi sai gobe, dare yayi, ba inda zani." "Ai kuwa baki isa ba sai kin karɓa." Bata yi auni ba ta je yayi sama da ita tana masifa ya sauke ta. Bai kula ta ba sai ma ƙara riƙe ta da yayi mai kyau yana murmushi. Part ɗinsa ya wuce da ita, bai sauke ta a ko ina ba sai ɗakinsa. Sai kumbure-kumbure take tana hura hanci. Yayi dariya ya ce, "Wannan duk kumbure-kumburen fa na menene kike yi?" Harara ta watsa mata tace, "Allah ni fa bana son kana koya min abubuwan nan." Yayi dariya ya ce, "Allah ko?" "Eh ɗin," ta faɗa tana kau da kanta gefe. Ganin da tayi yana ƙoƙarin cire botirin rigarsa. Bai ce komai ba har ya gama cire kayansa ya ɗaura towel ya wuce toilet abinsa. After some minutes ya fito yana goge suman kansa. Idanu ta zuba masa tana ƙarewa halittar sa kallo har ya gama shirinsa cikin lallausar kayan baccinsa white colour. Wasu Akwatuna ya janyo har gabanta ya nuna mata tsarabarta. Rungume sai tayi ta manna masa kiss saman lips ɗinsa. Ai kuwa kama bakin yayi sanda yayi kissing ɗinta son ransa ya barta. Janta da hira yayi har ta jima sosai a ɗakin kafin ya raka ta har bedroom ɗinsu ya mata sallama ta shige, shima ya koma nasa ɗakin. A daren baki ɗayansu sun yi bacci cikin nishaɗi da tunanin junansu. Shiryawa yayi na fita ofis, da sauri ya fito. Momi kawai ya samu a falo, ya gaishe ta ya wuce dining yayi breakfast. Da sauri ya sallame ta ya fita domin saurin da yake yi. Bacci sosai Fati ta sha har azahar ta tashi tayi wanka ta ɗaura alwala ta fito tayi sallah ta shirya cikin doguwar riga. Sona tace kin yi kyau. Nagode, ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Nan suka cigaba da hira. Suna cikin hirar ne wayar ta yayi ringing, tace yaya ne. Taɓe baki kawai tayi, ɗauka tayi suka gaisa. Ko me ya ce oho, tana murmushi tace okay. Yana kashe wayar ta kalli Fati tace oya, yaya yace ki shirya ki same su a part ɗinsa zaku fita. Ta yamutsa fuska tace yanzu? Eh, tashi ki shirya da wuri. Bata ce komai ba ta miƙe ta haura sama. Ta shiga ta sauya kaya domin yanzu tayi wanka. Ta gyara fuskarta ta shirya cikin atamfa skirt da riga. Handbags ɗinta ta ɗauka ta fito. Sosai Sona ta yaba da kyawunta, ita dai murmushi kawai tayi ta wuce part ɗin nasa. Da sallama ta shiga, zaune a falo ta gan shi yana latsa wayarsa. Ya amsa sallamar ya zuba mata idanu har ta ƙaraso inda yake. A hankali tace ina yini yaya? Lafiya ƙalau baby. Bata ce komai ba sai ta ƙara lafewa da tayi a ƙirjinsa. Tana sauƙe ajiyar zuciya a hankali domin tunda ya ce za su fita sai ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba mai tsanani. Murmushi kawai ya ce tashi muje ki raka ni. Tashi kawai tayi, shima ya tashi ya ɗauki wayarsa suka fita a tare. Sai murmushi suke saboda hirar da yake mata. Parking space suka wuce, ya buɗe mata mota ta shiga ya rufe, shima ya zagaya ya shiga. Suka bar gidan cike da nishaɗi. Basu tsaya a ko ina ba sai wani babban mall. Fita suka yi suka shiga wajen a jere suna hira da dariya. Ɓangaren saida wayoyi suka fara zuwa, yana cikin duba mata kenan ya ji muryar da bai taɓa tunanin ta ba. Da sauri ya juya yana kallon fuskarta da ke ɗauke da mamaki ya ce Ruki. Cikin ɓacin rai ta ƙaraso wajensa tace mamakin ganina kake ko? Ai na faɗa maka muddin ina raye ba zan taɓa barin ka ba. Muddin zan rabu da kai to ko babu wacce macen da ta isa ta zauna da kai. Kallon Fati tayi daga sama har ƙasa ta ja wani dogon tsaki tace ke ce karuwar da kika liƙe wa wanda nake so? To ki sani idan har baki fita daga harkarsa ba wallahi sai kin gane kuskuren ki ƴar matsiya. Marin da ya ɗauke ta da shi ne ya hana ta ƙarasa magana. Cikin ɓacin rai ya ce ke da ita wacece matsiyaciya kuma karuwa? Idan ba rashin hankali da tarbiyya ba a ina kika taɓa ganin mace mai mutunci, ƙima da daraja take bin namiji da baya son ta baya ƙaunar ta? To bari na faɗa miki, ita nake so, ita ce rayuwata. Ina faɗa miki da babban murya ki fita daga rayuwar mu, idan ba haka ba wallahi zan nuna miki ko ni waye ne. Banza kawai. Yana faɗar haka ya kama hannun Fati da niyyar fita daga wajen. Waige-waige ta fara yi, ai kuwa ta hango wata ƙaramar wuƙa. Da sauri ta ɗauko cikin ɓacin rai da rufewar ido tace wallahi idan na rasa ka sai dai kowa ma ya rasa. Ta faɗa tana nufar su gadan-gadan. Hannunta ta ɗaga zata caka masa wuƙar. Da sauri Fati tayi wani ihu ta shiga tsakiya. Ai kuwa ta caka mata wuƙar a ciki. Nan take jini ya ɓallo mata. Tayi baya zata faɗi. Ai bai san lokacin da yayi wani uban ihu da ya karaɗe gaba ɗaya mall ɗin. Da sauri ya taro ta ta faɗa jikinsa. Numfashinta ne ya tsaya cak. Cikin tashin hankali ya duƙa yana fidda ƙwalla yana jijjiga ta yana kiran sunanta amma babu numfashi a tattare da ita. Ruki na ganin haka ta fara yunƙurin guduwa. Security wajen suka zagaye ta. Nan take aka kira 'yan sanda suka fita da ita. Saif kuwa ɗaukar Fati yayi da wasu security ɗin suka bar mall ɗin. Driving yake cikin tashin hankali har ya kai su asibiti. Suna isa aka shiga da ita emergency room domin bata taimakon gaggawa ganin jinin da ke zuba. Zama Saif yayi ya dafe kansa saboda sarawar da yake masa har wani jiri-jiri ke ɗibarsa. Ya ɗauki 5 second a haka kafin ya zaro wayarsa ya fara kiran layin Momi. Ta ɗauka tace hello son. Shiru yayi bai ce komai ba. Sai lumshe jajayen idonsa da yayi. Jin shirin yayi yawa ne yasa Momi ce lafiya kuwa, kana ji na kayi shiru? Buɗe idanunsa yayi a hankali ya faɗa mata abin da ya faru. Cikin tashin hankali tace ga mu nan zuwa. Tana faɗar haka ta kashe wayar. Kallon ta Sona da ke zaune tace lafiya Momi?
Girgiza kai Momi tayi tace, wata ce ta soka wa Fatu wuƙa, yanzu haka suna asibiti. Tana faɗar haka ta haura sama tana kiran layin Daddy. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sona ta faɗa cikin tashin hankali, ita ma ta wuce ɗaki ta ɗauki hijab ɗinta ta fito. Ta samu Momi har ta fito, suka fita tare. Suna fita suka wuce asibitin, suna isowa Sona tayi fakin, kasancewar ita ce tayi driving ɗinsu. Da sauri suka wuce ward ɗin da suke, suna zuwa suka samu har Daddy ya ƙaraso suna jiran fitowar doctor. Cikin tashin hankali Momi tace, har yanzu ba su fito ba? Ta faɗa tana kallon ɗan nata cike da tausayawa. Da eh Daddy ya bata amsa, suka zauna suna jiran fitowarsa. Sun ɗauki 5 minutes zaune sai babban doctor ya fara fitowa, sai Fatu da aka fitar daga emergency. Kwance take idanunta a rufe, suka wuce da ita ɗakin hutu. Saurin miƙewa dukansu suka yi da sauri, Saif ya bi bayan su suka shige room ɗin a tare. Kallon Daddy doctor ya ce, ku kwantar da hankalinku, babu wata matsala. Fatar ta kawai wuƙar ya taɓa, ba komai. Nan da anjima insha Allahu muna sa ran zata farka. Ajiyar zuciya suka sauke, Daddy ya masa godiya suka wuce ofis ɗinsa tare, kasancewar doctor ɗin abokin Daddy ne. Suna daga tsaye wata nurse ta fito tana kallon Momi tace, Hajiya, za ku iya shiga wajen ta yanzu. Murmushi Momi tayi tace, eh, bara mijin nata ya fito tukunna. Ok, tace kafin ta wuce. Saif kuwa suna shiga bayan likitocin sun fice daga ɗakin ya ja kujera da ke gefen gadon ya zauna yana kamo hannunta. Ya fara kissing ɗin hannun yana kallon kyakkyawar fuskarta. Murmushi yana shafa gefen fuskar tata kafin a hankali ya motsa lips ɗinsa ya ce, I'm sorry baby, ni na janyo miki. Duk a sanadiyyata hakan ta faru. Ki yafe wa mijinki, kin ji? Yana faɗa yana kwantar da kansa bisa gefen hannunta. Kamar daga sama ya jiyo muryar Fatu tana faɗin, yaya zafi. Ɗagowa yayi da sauri yana kallon ta. Gani yayi idanunta lumshe suke. Hannu ya sa yana shafan fuskarta cikin jin tausayinta ya ce, sorry baby, da zafi wajen ko? Limsassun idanunta ta ware tana kallon sa tace, eh, da zafi. Sorry, zai warke zuwa gobe, kin ji ko? Kiyi haƙuri. Babu abunda ya same ka ko? Eh, babu komai, ya faɗa yana shafa hannunta. Su Momi ne da Sona suka turo ƙofar suka shiga. Saif na ganin su ya miƙe tsaye. Momi zama tayi kan kujerar da Saif ya tashi. Cikin tausayawa tace, sannu daughter, yaya jikin naki yake yanzu? Da sauƙi, tace tana kallon Sona da ke tsaye tana kallon ta cike da tausayawa. Allah ya ƙara sauƙi, cewar Momi tana shafa kan Fatu. Sona ma yaya jiki tayi mata? Daddy ne suka shigo da doctor, nan ya dubi jikin Fatu ya ga alhamdulillah da sauƙi, ya ce wa su Daddy sai gobe da safe idan Allah ya kai mu za a sallame su. Saif ba dan ya so ba, ganin su Daddy ya sa ya ƙi yin magana, dan shi babu abin da ya fi tsana kamar wai kwana a asibiti. Da daddare Daddy ya kalli Momi ya ce, Hajiya, za ku wuce gida sai shi Son ya zauna a nan ko? A'a Alhaji, su yi tafiyar su, ni zan zauna da ita zuwa gobe. Kallon Saif Daddy ya ce, Son, to mu wuce kada dare yayi mana. Saif yana tsotsakiya ya ce, to Daddy. Murmushi Daddyn yayi, sarai ya gane dan so yake ya zauna. Kallon Momi ya ce, Hajiya, taso mu wuce. Kai Son, ka zauna da matarka. Momi za ta yi magana Daddy ya mata nuni da ido ta kalli Saif. Momi na ganin sa ta yi murmushi ta ce, to mu tafi. Sai da safe suka yi musu kafin suka fice daga ɗaki. Suna fita Saif ya rufe ƙofar ɗakin har da sa masa key kafin ya nufi kan gadon inda Fatu take kwance. Zama yayi bakin gadon yana kallon ta ya ce, baby, mu je ki wanka ko? Ta ce, ni dai sai gobe. Bai kula ta ba, ya gyara mata kwanciya ya shige toilet da ke cikin ɗakin. Bai ɗau lokaci mai tsawo ba ya fito wajen gadon ya nufa, yana zuwa ya kwanta gefenta ya ja ta zuwa jikinsa ya rufe su da blanket. Ash, ciwo na yaya. Kallon ta Saif yayi cikin tausaya mata ya ce, ya shafi wajen ciwon yana hura mata iska a kunnenta. Cikin wani irin salo ya ce, zai warke kin ji? Sorry. Limshe idonta tayi tana ƙara shigewa jikinsa. Shi ma ya limshe ido, nan take bacci yayi wuf da su. Su Momi na zuwa gida mai gadi ya ce musu sun yi baƙuwa. Ai kam yayi musu kwatancen matan, take Momi ta sa salati. Sona tana kallon Momi ta ce, aiko inna ta ƙaraso. Numfashi kawai Momi ta ja suka shige cikin falo. Ai kuwa inna na hakimce saman kujera ita da wata 'yar budurwa a gefenta. Sallama suka yi, ta amsa musu sallamar cikin sakin fuska ta ce, daga ina kuke a daren nan haka? Sona ce ta yi saurin cewa, Hajiya Kakus, yaushe a gari? Ta faɗa tare da zama gefenta. Murmushi inna tayi ta ce, ja'irar yarinya.
To kuwa gani nan na zo tunda ku ba kwa son zuwa wajena. Dariya kawai tayi tace, la ko dai kice kishi ne ya hana ki zama ke kaɗai ko? Ta faɗa tana dariya. Zungurinta tayi tace, ai kuwa yanzu na zo, dole ku bani waje daga ke har Fatu. Wai ina ja'irar yarinyar nan take? Tana can wajen mijinki, ko na kira ta ne? A'a, barta ma haɗu da safe. Ya kamata ta san zan karɓi girki daga gobe. Yar dariya Sona tayi, ta faɗi hakan ne kar inna ta tado musu ruwar masifa a daren nan idan ta ji wani abu ya same ta. Momi da ta cika musu gaba da kayan abinci da maƙulashe ne tace, ya hanya inna, kun zo lafiya? Inna tace, lafiya ƙalau, ya mutanen gidan? Alhamdulillah, Momi ta faɗa. Gaishe da Momi Saude tayi ta amsa tana murmushi. Sona tace, la kamar ƙawar Fatu ko? Murmushi inna tayi tace, eh, ita ce dai 'yar albarka, tunda Fatu ta dawo nan ita take ɗauke min komai da kewar Fatu. Gaishe da Sona tayi tana murmushi ta amsa mata. Momi tace, sannu 'yar nan, Allah ya miki albarka. Da amin ta amsa tana sunkuyar da kanta. Masu sauraro, ma'as.